In kana jin tsoron Allah, Allah yana sa kwakwalwarka ta zama very sharp. Kwakwalwarka za ta zama tangaran in kana da tsoron Allah. Duk abin da ka tasa a gaba za ka karanta, sai kaga ka fahimce shi. Ku je jami'o'inmu ku gani, za ku ga mafi ƙoƙari a jami'o'inmu su ne ustazai. Gashi ustazu ko taje gemun shi baya yi, komai baya shafawa, kafa shi kamar koraren ɗan cirani, katakar katakar, amma da an zo sai ka gan shi da A's da B's. Sai a ce, "Kai ustaz, addu'a tana aiki." Allah bai damu da addu'a ba, ƙoƙari bin Allah ne, karatun Qur'ani ne. Sai Allah ya wanke kwakwalwarka, ya wanke zuciyarka. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. In kun ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku ilimi. Zaka'un, sai kana da basira. Wa hirsun, sai kana da kwaɗayin abin. Idan ɗanka ya ce zai karanta medicine, kai kuma injiniya ne, kaka ce, "A'a, magaji nake so." Ba a gadon ilimi. Ba ka determining abin da ɗanka zai karanta. Duk abin da kaga ɗanka yana son ya karanta, matuƙar ba shirme ba ne, bashi. Kai likita ne, sai ɗanka ya ce yana son ya je karanta Islamic studies, sai ka ce, "Allah ya sa albarka." Alƙali ne kai, sai ɗanka ya ce shi abin da yake so ya karanta, so yake je karanta harshen Larabci, sai ka ce, "Allah ya sa albarka." Ka karfafe shi. Hirs, sai kana da kwaɗayin wannan ilimin. In ka tirsasa shi ya je karanta mathematics saboda kai professor ne a mathematics, saboda kana so ka samu magaji a gidanka, ƙarshe shi kuma bai sha'awar mathematics, sai ya fito maka da pass degree. Ya zama mugun gado kenan. Kai kana da first class, ɗanka na da pass, kaga bai gaje ka ba. Na haka hirs shine kwaɗayi. Abin da kaga mutum na kwaɗayi na ilimi, to ka karfafe shi akai. Zaka'un wa hirsun wastibarun, da juriya. Jama'a, sai da juriya ake samun ilimi, sai da juriya zaka jura wulakanci. Al-imam al-A'mash baya karantar da hadisi sai an aje mai wani mutum a hannun dama yana dukan shi. Imam al-A'mash da kake jin hadisan shi, ga su muna karanta cikin Bukhari da Muslim, da ya zauna zai karatu, to yana so wani ya zauna dama da shi, yana qala haddathana Musaddad, yana dukan cinyaka. Haka in ba ku haɗa kai ko almajirai kun sadaukar da wani da malam zai daka ba, to zai tsaye da hadisi. Haka ɗabi'ar shi take. Ka karanta tarihin shi a cikin littafin Siyar A'lamin Nubala. To kaga ikon Allah kuma. To ran nan sai aka yi wani bako. Bako da ya zo sai ya ga dama da malam ba kowa, sai ya zo ya zauna. Ka san akwai masu karambani. Kawai sai ya zo ya zauna. Yau ka fara zuwa, amma ka zo ka ga ba kowa a wuri ka zauna? Malam ya zo, alhamdulillah, yau an samu mai zama ya riga ni. Kawai sai malam na zama sai fara hadisi. Dan da in ya zauna sai an ta jayayya, da Allah wani daure ka zauna. To yau malam ya ga an riga shi, kawai sai ya fara hadisi. Yana fara hadisi kawai sai mai dundu, sai bako ce a'a. Sai ɗalibai suka ce, don Allah kai haƙuri, in ka gudu zai daina hadisin. To yanzu kaga sai kai haƙuri jama'a, sai an yi haƙuri jama'a. Yanzu wanda duk ya sakandare ko kwaleji a da, to da mari ake maka maraba. Barewa college, kana zuwa da akwatinka a gate, za a wanke ka da mari dama da hagu, sai a ce to shiga. To kai ka san walal akhiratu khairul laka min al ula, ciki yafi waje kenan. Yo an fara da mari, ba a san daga ina kake ba, an yi maka mari biyu. Sabon ɗalibi ya zo wucewa da sabuwar riga tana haske, sai ka ji an ce wani shegen ya zo. Kai ne shegen fa, saboda kai ɗan form 1 ne, shi kuma ɗan form 4 ne ko 5. Sai a ce ka je ka haɗo gesha da burodi da kuɗinka, ka zo ka durƙusa ka kawo, ka ce thank you sir. Waɗannan da aka yi wa wulaƙanci a yau su ne injiniyoyi, su ne doctors, waɗanda suka gudu suka kasa jure wancan wulaƙancin, yau kuma su ne ke ƙasƙanci. Haka rayuwa take, haƙuri ake jama'a. Istibar, juriya, sai an jure ake samun ilimi. Bari in gaya muku jama'a, a anguwan nan akwai wata mata daga shekaru 30 da suka wuce baya zuwa yanzu. Matan nan bin gidajenmu na Hausawa take, tana karɓo ko ɗan ƙanzo ko ɗan dago-dago, tana ciyar da 'ya'yanta. A nan take, nan ɗin nan da nake magana ina hangen gidan da take. Ba musulma ba ce. Abin da ta matsa shine 'ya'yanta su yi karatu kawai, burinta kenan kawai a rayuwarta. Kun san me ya faru jama'a?
Tana da 'ya'ya wajen guda biyar ko guda shida. Yanzu dukkansu kowa yana riƙe da professional degree, daga medical doctor sai pharmacist sai engineer. Abinci ma ba ta iya yi, talla take yi, tana kai bashin sabulai da omo da suturu nan cikin Daura da Muciya da 'Yan Awaki. In aka ba ta kuɗin ta fitar da ribar daga kasuwar Sabon Gari za ta karɓo, sai ta riƙe amana, sai ta je ta karɓo wurin Hausawa, ta zo ta siyarwa da Hausawa, sai ta cire ribar, sai ta tara kuɗin. ‘Ya'yanta kullum za ka gansu buji-buji, wallahi ko silifa ba sa sawa. Gwanjo take zuwa nan rumfar, take zuwa take sai musu gwanjo nan rumfar, sai ce ta ba su haƙuri. Yanzu duka 'ya'yan daga likita sai pharmacist mai haɗa magani sai injiniya duka. Za ta sake talla? Ba za ta sake talla ba. Akwai wani malaminmu da ya karantar da mu a nan National Institute of Information Technology a nan Kaduna. In ka gan shi yana turanci, bakin fata ne, amma ka gan shi yana turanci zaka ce ba America ne. To ni mun shaƙu da shi. Shi ne wata ran sai na tambaye shi, na ce mishi me tarihinka ne? Sai ya ce shi kabilar Igala ne daga jihar Benue, Idoma, sorry, Idoma daga jihar Benue. Sai na ce to me tarihin karatunka? Na farko dai tukuna kun ga injiniya ne na kwamfuta ƙwararre kuma. Wala har ya gama karantar da mu tsawon shekara guda bai taɓa riƙe littafi ba. Ga mu da littafin a hannu, da ka ike karantarwa, da ka zai nuna practicals ɗin. A waya wani lokacin na tsaye nan zan yi mishi tambaya, yana tafiya ni ina da abin a gaban nan zai ce yi kaza yi kaza yi kaza, shikenan. Sai ya ce alright, sai ce yes, shikenan ya gama. Kun ji ɗaya? Sai ce mahaifin shi ya rasu. Da mahaifin shi ya rasu a Benue, sai uwar ta siyar da gidan a Makurdi, Makurdi, sai ta dawo nan Kaduna, sai ta kama haya, sai ta rinka yin kosai tana sayarwa. Kuɗin sai ta je ta zuba a banki. Abin da take kawai shine tana biya mai kuɗin makaranta har ƙarshen ta ya je ya karatu a Ingila. Sannan ya dawo nan aviation ya zo ya koyi tukin jirgin sama. Ƙwararren injiniya ne yanzu na kwamfuta, sannan ƙwararren direban jirgin sama ne. Sai na ce yanzu ina mahaifiyar nan taka? Ya ce yana na ya koma da ita Makurdi, ya gina mata flat. Yanzu ta huta ba ta komai. Ya ce ya ɗauki 'yan mata biyu, wannan na shara da wanke-wanke, wannan ne mata girki. Shi kuma yana nan nan gagani sai hau mashin ma kawai ba ruwan shi. Wani lokacin zai gama karantar da mu sai ya ce yana da jirgin sama da zai je ya tuka, sai ya hau mashin kawai daga aji sai ya tafiya shi, ba ruwan shi. Amma mahaifiyar shi ya ce ba za ta sha wahala ba ko kaɗan, saboda ku duba sadaukarwar da ta mishi. Imamu Shafi'i mutumin ƙasar Bagadaza ne. Uwar shi da ta haife shi ta ce ita abin da take so so take ɗan te zan malami. Dan Allah kina da burin ɗan ke zama malami? Kina da burin ɗan ke zama injiniya? Kina da burin ɗan ke zama likita? Kina da burin ɗan ke zama nagari? Imamu Shafi'i uwar shi uban ya rasu tana yana ƙarami, uwar ta ɗauke shi ta koma Makka, ta ce saboda tana so ya taso cikin malamai don ya zama malami. Bata daɗe ba kuma bai daɗe ba sai ta kwanta ta rasu ita ma. Amma da ike saliha ce, wa kana abuhuma saliha. Idan kai mutumin kirki ne, Allah ba zai ci amanarka ba. Sai Allah ya gyara 'ya'yanka ko ka mutu ko ka bar su 'yan ƙanana, sai Allah ya gyara su in dai kai nagari ne. Saboda kyakkyawan nufinta sai da Allah ya biya mata buƙata, Imamu Shafi'i ya zama abin da ya zama, shine ya zama me? Ya zama malami. Ita burinta ɗanta ya zama malami. Amma harkar akwai wahala jama'a, akwai ƙasƙanci, akwai wulaƙanci. Ka duba almajiran nan da ke cin ko ɗan ƙanzo ko ɗan dago-dago. Ɗan ƙanzon ne fa suke ci, ɗan dago-dagon suke ci. In ba su samu ba me suke ci? Leda suke ci kamar tinkiya. Dan dai su toshe cikinsu su samu mai karatu. Sau da haka maganar kana son ilimi kuma kana son ka ji daɗi, kana son ilimi ba ka son wulaƙanci, kana son ilimi ba ka son wahala, ba ta taso ba jama'a. In ka ɗauki wannan tunanin ka aje shi tun wuri. Na san kai na san da nake karatu a nan Congo, a nan Center for Islamic Legal Studies.
Wallahi azimi, akwai tsohon keke ne nake da shi lokacin nan, sai Allah ya jarabce ni tip na kasa siye, kullum faci. Wata ran kawai sai ne zuciya sai na aje shi tun ba a yanka majarar ɗin nan ba, tafa da mun raken nan zan sari kafa tun kafin lokacin karatun yi, in zare jiki nan in tafi. Yau babu wannan wahalar, ta ƙare. Yau in zan tafi da mota zan tafi. Ina tabbatar muku da cewa wallahi mutumin duk da bai sadaukar da kwana ɗaya ya wahala a cikin babin ilimi ba, to ko zai muguwar wahala a cikin babin jahilci. Ga wata karin magana da suke cewa, wanda duk ya ce ilimi da tsada ko, to ya je ya taya jahilci kuma ya ji nawa ne. Bari muku misali, shiga GRA yanzu.